Ina son strawberry, musamman idan na ji ɗanɗanon shi a cikin Rufaida yogurt.
Rufaida vanilla ga daɗi ga saka annashuwa.
Rufaida yogurt mara siga. An tanade shi musamman domin masu ciwon siga ko kuma masu shekaru irina.
Rufaida yogurt sarkin daɗi. Idan ka sha shi har cikin ƙwaƙwalwa yake ratsawa.
Masha Allah. Rufaida yogurt ma fi mishkila.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Dama ta samu, ku taho, ku zaɓi sanku, ku goge wuya, iya bukatunku, zuwa da kai ya fi saƙo. Rufaida.
Cin mutuncin da kika yi kenan? Duk irin kyautatawar da yaron nan yake yi mana shine kika zaɓi da ki ci mutuncinsa.
Kuma ban ci mutuncinsa ba.
Ƙarya za a yi miki don ubanki? Har za ki ƙaryata mutane mara kunya? Wato shikenan ke baki da aiki sai abin da Mahmud ya sa ki ko? Ki gaya min ji idan shi Mahmud ɗin ubanki ne da zai sa ki ki wulaƙanta Lukman.
Umma, ba fa ruwan Mahmud ba. Umma, ba fa abin da ya faru ya gaya miki ba fa.
Aikin sani sarai. Cin mutuncin Lukman zai mutuka ɓata min rai. Amma kika sa kafa kika share saboda abin da Mahmud yake so kenan. Kuma ki sani akan Mahmud zan iya yi miki abin da ban taɓa yi miki shi ba. Kuma ba zan baki shi ba tunda na duba na gani ba mutumin kirki ba ne. To ki sani daga yau idan na ƙara jin kin saurari Mahmud ko labari ya zo min cewa an ganki tare da shi, wallahi sai na tsine miki albarka.
Labarina, labarina.
Labarina, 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 labarina,
Na faɗo shi to ƙarfi kuka, na faɗa ban so ai kuka, yayye ban so ai kuka, na ce ban so ai kuka.
labarina, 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 labarina. Labarin duniya kenan, wata rana a yau da rawa, wata rana ko a yau kokawa.
To ki sani daga yau idan na ƙara jin kin saurari Mahmud ko labari ya zo min cewa an ganki tare da shi, wallahi sai na tsine miki albarka. Zan gani idan ubanki ne shi.
Na kwana Umma. Na kwana Umma.
Da Allah dakata. Ki bace min daga nan wurin. Kar ki sake ce min tak.
Umma dan Allah.
Zan ci miki mutunci idan baki bar nan wajen ba. Ki gode wa Allah ma da ban tsine miki ba. Mutuniyar banza, mutuniyar wofi. Ki tafi ki bani guri na ce. Sakare.
Assalamu alaikum.
Wasan.
A'a, ba sai ka gashe ni ba, ni asuwa. Ai wuyanka yayi kwari. Ina, ai ba maganan gaisuwa.
Mama, da Allah ki haƙuri. Ni ban yi tunanin cewa kin tanadar min wata a ranki ba. Gashi kuma na yi wata alƙawari.
Da kai da wacce kaiwa alƙawarin ku na banza? Ka zo ka tsaya a gabana kana gaya min cewa kaiwa wata alƙawari? Ina faɗin magana kana ƙaryata ni? Wallahi wallahi ba za ka taɓa auren wacce kaiwa alƙawari ba. In kuma yau na mutu ka ɗaura aure da wannan wacce kaiwa alƙawari, to ina cikin kabari na ina muku Allah ya isa. Zan ga irin ƙwarin wuyanka da kai da har za ka sa 'yar aminiya ta a gaba ka ci mata mutunci bayan na gaya maka dalilin zamanta a gidan nan. Zan ƙaryata ka, zan nuna maka cewa ni ce uwarka ba kai ne ubana ba.
Mama, da Allah ki haƙuri, ban yi tunanin wannan abin zai ɓata miki rai ba.
Ka fita ka ban guri. Na ce ka fita ka ban guri. Kar ka shiga min kicin, kar ka shiga min kicin. Ban dafa abincin nan da kai ba. Dan ba kai kake bani kuɗin cefa ne ba. Mara mutunci kawai. Ka zo za ka ci min abinci. Ka zo ka shiga ka ci min abinci ka in gani.
Assalamu alaikum. Abokina, ake ciki ne?
Akwai matsala.
Me ya faru kuma?
Ma wata matsanancin fushi da ni.
Akan Murja ko?
Zuwa yaren nan ya zama min bala'i.
Tunda ka bar labarin abin da ya faru, na san abin da zai biyo ba zai maka daɗi ba. Me isa ka aikata abin da ka aikata? Na so ka fahimci abin da kai Murja ba zai haifa maka ɗa mai ido ba.
Kawai ni fa san nake in yaki ce daga jikina.
Ba za ka iya ba, domin dama can ba ya kalakana ta a jikinka ba. Kamata ka biyo hanyar da za ka lallaɓa mata yake ce maka ita da kanta.
Mama ba za ta lallaɓuwa. Da zafi zafi ta ɗauko abin.
Abokina, kowane lamari da zafi yake farawa, amma an ka bi sannan hankali ya salamci. Amma kai ba za ka iya ba irin wannan al'amuran lokaci ba. Yanzu ina ma kwana?
Ni ma ban sani ba.
Ba za mu samu zuwa gidan Aljitan ba kenan.
Ai ba dalilin da zai hana ni zuwa. Mu tafi kawai.
Salamu alaikum.
Ah, wa alaikum salam. Dan da zuwa.
Yawwa, da Allah kati nake so ka sa min a wayarka kamar yadda ka min jiya, so nake in buga waya.
Ha, ai jiya ma fa ko rabin katin baki sau ba. Kawai ki bar shi kawai.
To. Salamu alaikum. Rukayya. Mun gaya miki jiya Umma ta min abin da bata taɓa yi min ba a rayuwata. Na rasa me ke min daɗi, wallahi. Ni dai dan Allah ki taimaka, ki samu ki zo. Na san zuwanki zai sassauta al'amarin. To shikenan, na gode.
Na ce ba? Lala, a nan unguwar kuke ne?
Eh, amma dai bamu daɗe da zuwa ba.
Oke, ko ku ne kuka tare a wajen gidan Alhaji Sani Dan Jummai?
Eh, mu ne.
Ki ce kawai ƴan unguwar mu ce ke kenan. Ba komai, daga yanzu kawai in zaki ba ki riƙa zuwa kina yi, ba matsala.
To, na gode.
Ba damuwa.
Ka je gidansu ka gaya mahaifiyarta?
Kwarai kuwa, yadda ita ma ta sa ka kai kwanan bakin ciki, gara ita ma ta yi.
Waye ya sa ka kai haka? Akan me za ka je ka samu mahaifiyarta? Wani irin hauka ne wannan?
Dan na je na samu mahaifiyarta sai ya zama hauka?
Waye ya saka da za ka je kai haka? Akan me? Ni na saka ne ka je kai mun haka? Akan me za ka je kai mun haka?
Ok, wato abubuwan da nake yi domin ka ya zama rashin hankali kenan?
Ba dan ni kake irin wannan ba. Ba dan ni kake irin wannan ba.
Idan dan ni kake, zaka zo ka zauna da ni. Ka gaya mun me zaka je kai aiwatar kafin ka je ka yi shi. Dan me zaka je ka samu mahaifiyarta? Kai zaka ji daɗi idan aka samu mahaifiyarka aka gaya mata aka ce kana wani abu wanda yake ba daidai ba? Kai ya zaka ji? Ka san girman mahaifiya ko a rayuwa? Kai baka girmama mahaifiya, kai ka je ka gaya mahaifiyarta irin wannan abun, kai ka san me mahaifiyarta za ta yi mata, wani irin fushi za ta yi? Haka ake rayuwa?
Me yasa duk sanda aka gaya maka abu a kanta kake goyon bayanta?
Ko me zaka ce? Sai dai ka ce. Kuma ko me zaka ce tana nan a cikin zuciya ta, haka nake ɗauka. Kada ka ƙare min irin wannan daga yau, kar ka ƙara aiwatar da abu baka sanar da ni ba.
Fine.
Ya isa. Gashi. Na gode. Salamu alaikum. Me ya faru?
Jiya Umma ta dudduke ni. Abin da bata taɓa yi ba. Ta zazzage ni. Na ma gashe ta jiya ta ƙi amsawa, yau da safe ma haka. Ta ƙi ta saurare ni.
Inna lillahi. Sakamakon da yake biyo baya fa kenan idan aka yi abu ba da tunani ba.
Ki daina kawo wannan batun. Abin da ya faru ya riga ya faru. Ba abin da za a iya canzawa.
Ba abin da ya wuce ne nake dawo da shi baya ba. Ina so mu gyara gaba ne. Amma me kika gaya mata?
Ban faɗa mata komai ba. Ta ƙi ta bani dama. Har yanzu bata saurare ni ba.
Gara da bata saurare kin ba. Don da maybe sai ki je ki faɗi wani abun kuma da ba zai gyaru ba.
Yanzu dai ya za a yi a gyara wannan matsala?
Wataƙila ne za ta saurare ni in na yi sa'a, in na je na same ta.
To amma me za ki ce mata?
Ki biyo ni sai ki laɓe ki ji abin da zan gaya mata. Salamu alaikum. Sannu Umma. Umma dama akan lamarin Sumayya da Lukman ne shine na zo nake so ki bani dama in gaya miki abin da ya faru saboda ita ta ce baki saurare ta ba.
Baki taɓa yi min ƙarya ba, Rukayya. Don haka kar ki fara daga yau. Kar ki ɓata yardar da na yi da ke.
Yaddan da kika yi da ni yana da muhimmanci, ba zan bari ya ɓaci ba. Ina so ki yadda da ni akan hakan, ki yadda da abin da zan faɗa miki.
Ina jin ki.
Dama da ni da Sumayya ne muka yi shawara da kuma wata ƙawarmu Amina akan cewa Sumayya ta gaya wa Lukman ya daina zuwa wajenta. Saboda ita Aminan ta ba mu labari cewa yayan Lukman ya nemi wata yarinya kuma sun yi soyayya mai tsanani, amma daga baya sai baban shi ya ce ba zai aure ta ba saboda ita ba 'yar kowa ba ne. A hakan bayan cin mutuncin da ya biyo baya, to shine muke tsoro kar wannan labarin ya zama shine makomar Sumayya. Shi yasa muka yi wa tufka hanci saboda kar wancan labarin ya faru a kanta.
To, yanzu ku kuna da tabbas ɗin cewa wacce ta zo ta gaya muku wannan magana gaskiya ta gaya muku da har kuka yanke irin wannan hukuncin? Kuka sani ko an samu wani canji daga gidansu wanda hakan ya bashi dama har ya zo ya ce yana son Sumayya duk da ya san halin da muke ciki?
Zai iya yiwuwa ya canza ɗin, ko kuma zai iya yiwuwa shi Lukman ɗin shi ma yaudaran ta ya zo yi.
Wa alaikum salam. Waye?
Lukman kuma. Bismillah.
Ina yini, Umma?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Madalla, ya gida? Ya ƙarfin jiki?
Lafiya ƙalau. Alhamdulillah.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin ya Allah.
Madalla. Umma, yanzu ina shirin karya kumallo abokina ya same ni. Yake gaya min game da abin da Sumayya ta min, ya zo ya same ki ya gaya miki.
Gaskiya ne. Ya zo ya gaya min kuma mutuƙa da gaske raina ya ɓaci. Don a dalilin haka har dukanta sai da na yi.
To Umma, dan na san wannan abin ba zai miki daɗi ba. Kuma tabbas abin da ya faɗa ba haka yake ba.
To amma in ba a yi ba me zai sa ya zo ya gaya mini? Ko dai kana son kare ta ne?
Umma, ba wai ina son in kare ta ba ne. Tabbas Sumayya ta ce min kada in ƙara zuwa gurinta. Amma dalilin da ya sa ta faɗa haka shi bai sani ba. Dan ya zo ya riske mu muna magana ne. Abin da ya faru ba laifinta ba ne, kuma ni ma ba laifina ba ne. Asali maganar daga gidanmu ne. Na gabatar da Sumayya cikin alfahari ga mahaifina. Sai ce tabbas ba ita zan aura ba, ya alƙawarta ni ga wata. To sakamakon haka na ga bisa tarbiyya irin ta Sumayya, na ce bari in zo in same ta in gaya mata saboda kada in ɓata mata lokaci. Hakan da na gaya mata ya sa ranta ya ɓaci, ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Sai take gaya min take cewa ya zan zo in tokare ta ga mutane wanda za su aure ta, ni kuma in zo ba auren ta zan ba. Saboda haka gaskiya daga yau kada na ƙara zuwa gurinta. Wannan shine gaskiyar lamari abin da ya faru, Umma.
To alhamdulillah, amma a gaskiya raina ya ɓaci domin baka cancanci haka ba. Domin irin ɗimbin alkhairinka a gare mu bai kamata a ce haka ta kasance ba. Kuma a yadda ya gaya min ya ce wai saurayinta ne ya ziga ta ta ci maka mutunci.
Ko kusa, Umma. Shi dai Kabiru ya yi tunanin cewa dan ya ɓata mata rai. Ya san idan ya zo ya gaya miki za ki ɓata mata rai.
Tun da na fara cin Rufaida bread, na ji ba wani biredin da nake sha'awa sai shi.
Ba baka sani ba Alhaji. Kaga wannan biredin? Shi fa ko ba da shayi ba ko ba da romo ba. Da ruwa ma haka nan sai ka ci shi, ni har gaya cin sa nake saboda tsaftar shi da daɗin sa.
A gaskiya ka.
Ai ni momi idan zan je makaranta ko haɗi ba nake in zuba a cikin jakar makaranta, idan na je makaranta na ji yunwa shi nake ci.
Haba, gaskiya man Alhaji, nake ganin biredin mu na Rufaida yana saurin karewa.
A jakar littattafai kike ɗaya to yayi.
Ha, ai momi ba za ki gane ba ne, biredin nan na Rufaida daɗin shi daban ne.
Kai ba Amadu?
A yanzu in dai za ni makaranta da Rufaida bread zan dinga zuwa.
Shi kenan. Yara sun gano daɗinsa.
Rufaida bread. Ga taushi ga garɗi. Rufaida bread ga daɗi ga tsafta.
A tunaninsa ta wulaƙanta ni, wannan zance ba haka yake ba.
To ai shi kenan. Ka yi haƙuri, mun gode kuma Allah ya saka da alkhairi.
Umma, game da waccan matsalar, a yi haƙuri, ba daga ni ba ne, daga gida ne.
Ba komai. To abin da ka gani muƙaddari ne daga Allah.
To amin Umma, na gode, zan koma Umma.
To madalla, sauka lafiya, amin ya Allah.
Allah ƙara lafiya.
Gaskiya Lukman, you are different. Thank you for coming.
You are welcome.
Ba don ka zo ba ko? Da ba mu san hanyar da za mu bi mu warware wannan matsalan ba. Gaskiya fa mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Na so a ce ka fahimce ni.
Haba Sumayya, in ban fahimce ki ba, ai ba zan zo da wuri ba. Na so a ce na zo da wuri kafin ma a dake ki. Hakan bai min daɗi ba haka dake ki.
Da zuwanka da wuri, da zuwanka yanzu duk ɗaya ne. Ba komai. Na gode ƙwarai da gaske.
Kar ki damu.
Na so a ce ni ce zan zame maka haske a cikin duhu, amma hakan bai yiwu ba. Na yadda a ce kai ne za ka samu hasken fitila. Allah ya sa hasken da zai haska ka ya zama na rana ne.
Sumayya, rana ta riga ta faɗi.
Ina za a samu saurayi irin wannan? Ina kai can zuciyanki Sumayya da ba shi take so ba. Ki duba fa duk irin abin da kika mishi, amma ya taso ya zo har gida ya wanke ki.
Ni fa ba wai na ce miki Lukman bai yi ba ne, yayi. Kuma ba wai na ce miki ban san ba shi da halaye masu kyau ba ne. Amma ni dai kawai zuciyata Mahmud take so.
Zuciyanki ba ta hangen nesa, ganin nesa take yi a kusa, amma nesa tana nesa.
Rukayya, Mahmud ma fa yana da kirki, sannan yana da tausayi kuma yana so na. Kuma in kika duba kawai dai yana da zafin kishi ne. Kuma kishi ya halatta.
Ni fa ba cewa ne bayi da shi ko ɗaya ba. Kin ga mu je gida.
Na ji maganar da Lukman ya gaya min ta sha bamban da wacce kika gaya min. To tsakanin ke da shi waye ya gaya min ƙarya?
Ni ce, amma ki yi haƙuri Umma. Dan na san idan na ce miki Lukman shine da kanshi ya ce ya janye maganar auren shi da Sumayya ba za ki yadda ba. Shi yasa na faɗi hakan, amma ki yi haƙuri.
To daga yau kar ki ƙara yi min ƙarya. Ki gaya min gaskiya. Ruwana ne in yadda ko kar in yadda. Ke kuma tunda haka al'amarin ya kasance babu ruwan Mahmud a ciki, shikenan kawai ku je, Allah ya sanya alkhairi.
Amin. Na gode Umma.
Ah, ki bari mana ki saving ɗin rawan sai ranar aure.
Ai ranar aurenmu ke ce da rawa, ba ni waya in kira shi.
Gashi.
Daga dai sai dan abin nan ya tabbata shikenan.
A ai kuma Allah ya so ya.
Buri zai fara cika daga yanzu kenan.
Yan na fara kallon ma inda zaka buɗe sabon studio ka.
Allah.
A insha Allah.
Ga mutum nan na kira.
To.
Amin wa alaikum salam.
Kana so ka yi magana da matarka?
Shi ne abin da na fi so a rayuwata saboda tana da sautin murya tamkar na tsuntsaye.
Kada fa ka sa yanzu nan in yi amfani da wannan muryar in fara yi maka waƙa.
Ba ke ce za ki rera min waƙa ba, ni ne zan rera miki waƙa. Saboda yanzu haka ina ofishin aljita za a fara gwada ni.
Ina neman alfarma guda ɗaya.
Me kike buƙata?
Ina so idan ka shiga za ka fara waƙan nan, kalma ta farko da za ta fara fita a bakinka shine sunana.
An gama, bayan wannan kuma fa?
Shi kenan, wannan ɗin ma yayi.
Idan da wani abu ki faɗa, domin Mahmud mallakinki ne.
Mallakar ka ta fiye mun komai a duniyan nan, yanzu jina nake kamar na fi kowa arziki.
Na gode sosai. Kin ga sun oh, okay, to ga sun za su zo su shiga da ni ciki. Bari mun fito zan kira ki.
Idan kun gama ka kira ni, muna tare da Rukayya, wayar ta ce wannan.
Okay. Awa alaikum salam.
Ka zo wajen mai gida?
Eh, ni ne.
Bismillah, bismillah.
Yawa. Let's go.
Gaskiya ba kuɗin ne sun yi yawa.
Ai idan dai har sai na biya waɗannan kuɗaɗen zan yi waƙa, to wataƙila har abada ba zan yi waƙa ba.
Ai ba ma wataƙila ba ne. Tabbas za ka mutu gurin ka bai cika ba.
Kai. Mu tafi kawai.
Amin Imam gatan gawa. Amin.
Salati goma ga Annabi.
Amin. Amin Imam gatan gawa. Amin.
Aure albarka.
Amin dan albarka Annabi.
Allah ya ba su zaman lafiya.
Amin.
Ba su zaman lafiya.
Me yake faruwa?
Amin.
Auren ka ake ɗaurawa da Murja.
A na da Murja? Ba a tuntuɓe ni ba mama?
Da zan haife ka ban tuntuɓe ka ba. Me yasa baka yi min ƙorafi ba sai akan aurenka? Ka je ka zauna ko in tsine ma.
Allah sanya albarka. Amin. Amin. Allah sanya Allah.
Amin Imam gatan gawa. Amin. Komai ya ji an biya komai. Aka bani gida, aka bani kyautar mota. Albarkacin wannan ɗaurin aure. Amin Imam gatan gawa. Amin. Amin Imam gatan gawa. Amin. Fatiha, alhamdulillah, aure ya ɗauri tsakanin Muhammad da Murja.
Kin yi gagarumin kuskure, kuma nan ba da jimawa ba za ki gane hakan.
Ni za ka gaya ma cewa na yi babban kuskure? Ni za ka tsaya a gabana kana sukan lamurana?
Ƙwarai kuwa, lokaci yayi da ya kamata ki gane cewa abubuwan da kike yi ba daidai kike yi ba. Ke kuma da kika ɗauko ƴarki kika sayar mamata da ita ta yi min auren dole, ina so in baki shawara cewa ki ɗauki ƴarki ki koma da ita, saboda ba zan taɓa son ta ba, kuma ba zan so ta ba. Na tsane ta, ke ma na tsane ki.
Aminiya ta kake gaya ma wannan magana? Aminiya ta kake gaya ma wannan magana don baka da mutunci ɗan iska kawai?
Ta cancanci fiye da haka. Na yi mata kara ne saboda ko za ta ji magana ta, idan ba ta ji ba wallahi akwai munanan kalmomi da za ta ji.
Kai, kafin ka gaya mun mummunar kalma, ni zan faɗa maka mummunar kalma mafi muni da zaka ci daga rayuwarka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shaiɗan ne yake neman ya hana ni niyan alherin da nake niyan aikatawa. Wallahi shaiɗan ne yake neman ya hana ni aikata alherin da nake da niyan aikatawa. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ba dole ba ne sai ka zama mawaƙi kafin ka rayu. Kana karatunka. Kuma baka san irin aikin da Allah zai baka ba idan ka gama. Ba mamaki shi ya hana ka waƙar.
Ba ni da wani buri face Allah ya cika min wannan burin na zama mawaƙi. Wallahi da in zama gwamna gara in zama mawaƙi, wannan shine burina.
Ni ma na fi so ka zama abin da kake so ka zama. Amma kuma idan Allah ba abin da yake so ka zama kenan ba fa, ba mamaki shi yasa bai baka muryar ba.
Baki sani ba ko yana son ya cika ikon sa ne a kaina, ya bani muryar daga baya. Kin ga mafarkin da nake yi sai ya cika.
Hakan ma zai iya faruwa. Amma ni dai ina son ka a kowane yanayi ka samu kanka a ciki. Ko da shahararren mawaƙi ne ko kuma ƙasƙantaccen shushaina, ko kuma a ce dukkanmu ma ba mu samu mun cika burukanmu ba.
To shikenan, ke me burin naki?
Ni na aro ne daga wajen mahaifiyata. Ba ta da wani buri illa ta ga na yi karatu har digiri.
To shikenan, zaki karatun ki mai nisa, sannan kuma zaki digiri ɗinki. Sannan zan sadaukar da dukkan abin da na tanada saboda ke. Zan sayar da dukkan ɗan abin da zai iya sayuwa domin in tanadar da kuɗin da zai ishe ki ki shiga jami'a. Sannan zan ci gaba da ɗaukar ɗawainiyarki har ki kammala karatu.
Ba zan so ka sadaukar da burinka ba saboda ni nawa burin ya cika. Na fi so kai ka samu, ni in faɗi, saboda na fi son ka fiye da yadda ma nake son kaina.
Kin gama mun proving ɗin kanki. Saboda haka ki je ci gaba da taya ni da addu'a Allah ya cika min wannan burin nawa na samun wannan kuɗin.
Wannan abu ne da nake maka na yau da kullum, amma dai zan ci gaba da yi maka kamar yadda nake maka akan komai.
Na sani kina ɗan ji da ni kaɗan.
Ɗan ji da kai, o abin da ma za ka ce kenan? To shi kenan, zan toshe kunnuwana in daina ji da kai gaba ɗaya.
A'a, gara in baki haƙuri. Kin ga ba wa zai yi sha'awar faɗa da rai idan ba mai son zama gawa ba? Wa zai yi faɗa da inuwa idan dai ba mai son zama cikin rana ba?
Ka daina min wani kallo na daban. Ni ce dai Sumayyan nan dai ta yau da kullum.
Sumayya kenan, ta daban ta musamman. Kina ɗaya daga cikin mutanen da suka dace da sunayensu.
Ni dai ban san wannan ba. Kawai dai abin da na sani shine ina cikin 'yan matan da suka dace matuƙa da samarinsu.
Kin ƙaraso? Bari in tashin jan ɗauko mana shishan sai mu tafi.
Ke tali kullum maganar shisha, ke shisha da ne za ta kashe ki wallahi.
To banda ke da abinki, wa ya gaya miki shisha tana kisa?
Ai duk illar da sigari ke yi, shisha ma tana yi, musamman ma idan kana zaƙiya, tunda ke haka Allah yake, komai sai kin zaƙe.
Yau kuma a kaina zaki dira?
Dira kuma? Sai ka ce wata mikiya?
Rabu da ita, ɗacin gaskiya ta ɗanɗana, but amma serious, ke kin san shisha tana illa ko?
To bari in gaya miki, wai waye gaya miki ma ni kaɗai nake shan shishan? Da ɗazun kika zo nan gidan kika shiga ɗakin can, inda zaki ga tulin hayaki a ɗakin yanda kika san wani gajimare.
Ba gajimare dai, hadari zaki ci.
Ah, no, amma serious. Shisha tana da illa fa sosai. Ku tashi mu tafi, Allah da ta ɗazu ko da ke jira. Tali, ki zo mu tafi.
Aha, yawwa Laila, kamar fa ban mu da komai a gidan nan ya ƙare.
Komai fa yana nufin komai kenan.
Ina
Da rake. Sa'a an daɗe ana neman ki, rana ta fito, a zo ai shanya.
To ai yau da gobe tambarin mai nema. Excellency, baka karaya. Ana ruwa, kana sai da ruwa.
Babbar yarinya, so yake in sare maza su zo suna nema na? Ai kowa gaji bai saba ba wallahi.
Bai kamata ka sare ba. Ai mutum ka ga ya gaji bai saba ba.
Kware kuwa, zancen ki haka yake, babbar yarinya. Mai son ja da ke sace da kake dan kada ki fadda yan dubu dubu ki siye shi.
A
Excellency, shin yabo kake ko maula?
To su tale murfin randa sai an kau da ku ake tadda ruwa, idan ma maulan nake in kuna gurin me zan samu?
Rabu da ita ya Excellency nawa. Ke mutumin da yake neman takarar gwamna ne ya shi da maula.
Allah ya miki albarka zai Musa. Za a miki kwamishina.
Godiya nake.
Excellency, haka kwamishinancin da kake babu wuya kake ba da.
A ai zai Musa tamu ce, ai idan na ci gwamna duk kwamishinoni ne mata ne.
Duk gaba ɗaya.
Ah, to ni me zan yi idan babu mata? Ai ina cin gwamna har advisors mata zan saka, ana taɓa ni sai in ce yancin mata.
Excellency nawa, kana son mu.
Ai musamman ma ke, ga kuma Salma mai talaucin magana.
To sau kake ta dinga zuba sai ka ce kai?
To a cire min batiri.
Gaskiya ko? Gaskiya Charlie, bari in gaya miki wani abu, kina shigan shot ɗin Excellency.
Rabu da ita zai Musa. Ai da na ci gwamna wallahi ta zan fara yin magani.
Gwamna, sai ka ce a mafarki?
A?
Sai ka ce a magana.
Look, babba yarinya.
Na'am.
Wani mafarki ne jiya. Abin ya rikita ni. Ɗaya ne yake koyar da karatu. I don't even know ke ce ke koyar da ni ko ne ke koyar da ke, na kasa gane mafarkin ne.
A'a, Excellency. Sai dai in kai kake koyar da ni, because ni ba da plan ɗin zama malamin makaranta.
To ai ɗaya ne kasa Fatiha, ɗaya yake koyar da shi.
A to in dai Fatiha ne kuma ni nake koya maka.
Look, kin ake fasara kake a matsayin cewa baki Fatiha ba, dan haka kawai a koyi Fatiha.
Ni nake koya.
Sumaya, a jami'a akwai tarin ƙalubale, akwai hanyoyi masu matsaloli da yawa, akwai hanyoyin da za su iya kai ki ga halaka. Dole sai kin tattara hankalinki domin kaucewa rayuwarki faɗa cikin halaka. Kar ta tarwatse.
Ai kai ke da aiki a gabanka. Ni dai na san kai ne jagora na a duniyan nan. A nan ɗin ma kai ne jagora na. Na san in kana kusa to bani da matsala.
Duk da haka, ina san da cewa akwai wuraren da zaki je wanda ba na nan. A nan ina buƙatar ki san irin ƙawayen da zaki tarayya da su, please.
To ai ina da friends ina ma already.
Ga Rukayya nan, sannan akwai wasu ƙawaye na da muka yi secondary tare da su. Kaga in suka zo sai mu ɗaura daga inda aka tsaya.
To shikenan, yanzu rabin hankali na ya kwanta.
Rukayya.
Na'am.
Ni ma daga yau ni ne jagoranki. Saboda haka dukkan abin da ya faru ban sani ba ki sanar da ni. Ina fatan za ki yi haka.
Insha Allahu, na gode.
Alright, yanzu ya kamata mu tashi mu je mu raka ku. To?
Ai ko gashi saura minti 15 dama mu shiga lecture, ya kamata mu je kusa da wajen.
A'a, tun yanzu? Ni fa banda ke za a raka ku, da ba inda zan je sai na ci indomi a gurin nan.
Akwai lokacin da nake gani Murja, ya kamata a ce mutum zaman lafiyarsa shine ya nisanta da soyayya. An sha yin musu da ni akan haka, amma a dalilin ki duk na jefar da makamaina.
Da me yasa ka ɗauki makaman naka?
Ba ni na ɗauka ba, wata ce ta ɗauka ta bani. Alhakin da mata suke ɗauka akan soyayya ba ƙanƙani ba ne.
Kana nufin mata sun fi ɗaukar alhakin maza a cikin soyayya?
Ai ba haɗi, mata ma sun yi kisa sosai sabida yaudara. Ba a gane ba ne sabida ba a bin diddigi.
Haba Mahmud, kai ma ka san, sorry, Habib, kai ma ka san ba haka ba ne.
Karo na uku kenan kina kirana da Mahmud. Wai waye Mahmud?
Wani yayana ne.
Murja, kada ki sa in sake ɗaukan makami yaƙi da soyayya. Ki gaya min gaskiya idan akwai matsala.
Ban san me kake nufi da matsala ba.
Abin da nake nufi da matsala shine kada na saki jiki ni ne daga baya kuma ba ni ba ne.
Ke idan kina ina ga naki. Hajiya ga naki. Eh. Wancan strawberry ne. Dan samari ga naka vanilla ko? Haka kace. Alhaji. Gashi Rufaida mara siga.
Mara zaƙi, na gode ɗan Audu.
Ku kuma yara da fita ko ba sabulu. Wannan shine na baki ko? To za a abin nan za a tafi.
A'a, ɗan Audu, ina ginshikin aiken da aka yi ma?
Ginshiki ginshiki.
Haba baba ɗan Audu, Rufaida bread mana, ba shine dalilin aiken ba?
Ana so ne mutuwa. Da ƙyar da wawaso da samo shi wannan biredin gashi.
Yawwa, Rufaida biredi, gashi gashi.
Ga naku ko? Yawwa. To alhamdulillah.
A'a, wannan biredin na hannunka fa?
Wai ni da sauran hadiman gidan mu ma sai mu amfana ko?
Wa ya gaya maka ɗan Audu, wannan ai namu ne, kuma ku je ku sai naku.
Mafi mishkila.
A wannan sa a firij.
A to ai sai ku sa a koma da kanku ko? Habba. Habba. Da in yi asarar wannan biredin duk alaƙata da kuɗi ba gara a kullum in rasa naira 10,000 ba.
Ɗan Audu.
Rufaida bread. Ga taushi ga garɗi.
Rufaida bread ga daɗi ga tsafta.
Ki bani wani tabbaci da zan dogara da shi.
Ba zan iya baka amsar da za ta gamsar da kai ba a yanzu. Ina so ka bani ɗan dogon lokaci zan yi tunani, amma hakan kar ya dame ka. Sabida ni haka nake, duk abin da zan yi sai na yi tunani. Sabida tunani babbar hanya ce ta ɓullewa.
Idan kina da niyyar bani amsa yanzu Murja, za ki iya bani saboda kin san me a cikin zuciyarki.
Habib, ka bani na yi abuna yanda na saba.
Murja!
Za mu yi waya.
Ke, lafiya kika so kin haɗa kai da gwiwa kina tunani me ya dame ki?
Ina son zan koma gidan mama.
Gidan mama? Yanzu kin manta wulakancin da aka miki can a baya? Shine zaki ba da baki ce mu zaki koma gidan mama haba.
Hajiya, ko kuka fara abun nan. Na haɗu da shi, na kamu da san shi. Amma abubuwa sun ƙi daɗi, shi yasa na dawo gida. Na dawo gidan nan ne don in watsar da shi, amma hakan ya gagara. Shi yasa na ce zan koma don in bi hanyoyin da nake ganin zan iya bi don in sa shi shi ma ya so ni.
To, yaushe ke ganin zaki koma?
Gobe.
Shikenan, Allah ya kai mu.
Assalamu alaikum. Ranka yaɗe.
Aladu.
Yau na ga baka fita ba, lafiya kuwa?
Na fita da sassafe, ba kuma zan da niyyar sake fita.
To, ranka yaɗe, me yasa haka dan kuma kamar na ga akwai damuwa a fuskar ka. Me yake faruwa ne?
Tabbas ina cikin damuwa. Domin amsa da nake nema yau na same ta. Kuma abu ne mai matuƙar tashin hankali. Wannan ne yasa yanzu haka ina ƙoƙarin cire ta a cikin zuciyata.
Subhanallah. Ranka yaɗe, menene wannan?
Wani kunnen ba zai sake jinsa ba, Haladu.
Ranka yaɗe, yanzu al'amarin har ya kai ga haka. Duk da sanda ka ɗauka ka ɗora yarinyar nan, ce kwatsam rana ɗaya za ka rabu da ita, wace irin masifa ce wannan?
Abin ya girma ne saboda ni ne, saboda kuma darajar gidan nan, saboda al'umman da suke jira na na mulkin wannan garin. Da matsayina bai zama haka ba, to da sai na san yadda na yaƙi wannan al'amarin, ko in ka da shi ko kuma ya ka da ni.
Amma ranka yaɗe, irin wannan al'amari in ya zama babba, masu mulki suke amfani da ƙarfin mulkinsu su yaƙe shi. Ranka yaɗe, baka sani ba ko Allah ya ɗora maka san yarinyar nan ne don ka samu kai maganin wannan al'amarin da ya bujuro.
Ƙarfin mulki shi yana farawa ne ta murƙushe su masu mulkin. Zai haramta maka abubuwa da dama wanda su marasa mulkin suke yin su. Kuma ka haƙura da duk da yadda kake son abin. Sannan kar ka manta, yanzu mulkin nan ba a hannuna yake ba. Kuma ko da ma a hannuna yake, za ka ga abubuwan da na tsare-tsaren ba canzawa suke ba.
Amma ranka ya daɗe, ni ina ga za ka iya canza su in har canjin shi ne mafi alkhairi.
Haladu, ba za ka gane ba.
Idan aka bi ta waɗannan dokokin, duk abin da aka tsara zai tabbata.
Kun ji bayanin da ya go?
Barkan ku ɗalibai.
Bago ya haka? Mitin muke fa.
Ai dalilin mutum ɗin ne ma ya sa na shigo.
Da Allah ka dan tashi ka fita. Wannan mitin ɗin shugabannin ɗalibai ne na wannan makaranta. Kai kuma baka da wani mukami a makarantar nan, barantana ka shigo cikin mu ka zauna.
Na ji daɗin wannan bayanin. Amma ka sani cewa Presdo shi ya turo ni na wakilce shi, ko ba haka ba?
Ai Aliyu Alhassan shi kansa bai da wani matsayi a cikin makarantar nan, barantana har ya turo ka kai ka wakilce shi a cikin mitin ɗin shugabannin ɗalibai. Da Allah tashi ka fita.
In fice?
Tashi ka fita da Allah, ga ƙofa.
Kana nufin in fice?
Kwarai ma kuwa, da Allah fita.
Ka ce na fice.
Kana ɓata mana lokaci, da Allah fita ga ƙofa.
That's good.
Allah.
In fice.
Fita da Allah, ba ma buƙatar ganin ka wannan wajen.
Kar ka damu.
Ba wani wanda zai shigo mana nan ya ɗaga mana hankali. A ci gaba, Sani.
Sallaman ku ne guys. Presdo.
Ba na labari.
Wai gayunan naje suka ce in fice.
Ka fice daga wajen?
Wai in fice daga mutum ɗin.
Baka ga musu cewa ni na turo ka ba?
Kai. To ai Alisani cewa yake wai kai ɗin kanka baka riƙe mukamin komai ba, ballantana wani wakilce ka.
Suna ina?
Suna nan a wallin.
Yi musu layan nan.
Kun dai ji abin da Sani ya faɗa. Mu yi tunanin duk hanyoyin da za mu bi don ganin mun samu kuɗi na biyan bukatunmu. Sannan kuma ba tare da an karɓi kuɗin kowa a hannun kowane ɗalibi ba. Kun gane ko?
Saƙon da ka ce a zo a faɗa min, gani na zo da kaina, ina jin ka faɗa min.
Kamare ni?
An mare ka.
Abba Firzo, abin da kake bai dace ba.
Ok. Kai za ka rama Musa?
Ba shi zai rama mun ba, ni zan rama da kaina.
Bismillah.
Farzo, don Allah ka yi haƙuri. Wannan abin da kake ba girman ka ba ne.
Dan uwar wannan har ya isa in faɗi abin da za a iya ce ba shi za a yi ba. Ya isa in turo wani ko da kare ne ya ce ba zai saurare shi ba, barantana ba hagu.
Don Allah ka yi haƙuri.
To waye kai? An gaya ma lokaci yayi da za a nuna ma yatsa a cikin makarantar nan saboda kai shi kowa.
Lalle kuwa. Lokaci yayi da za a nuna mun yatsa ni?
Kwarai ma kuwa.
Kai waye? Waye kai?
Bari in ci uwar yatsan naka in yanke shi kafin ka ɗaga min shi. Kai riƙe min hannun shi.
Don Allah ka zo ka yi haƙuri. Kai dakata, ka bar shi kawai gane kuskurensa.
To wannan dan uwarsa ya isa ma ina faɗa yana faɗa? Abeg dan Allah get out of my side abeg. Ina faɗa kana faɗa?
Cool down, Presto. Ya tsana nan tana jiran ka. Idan ya sake za a yanke ta. Kai haƙuri da Allah ka rabu da shi.
Be relax, Presto.
Dina kallo na. Bahago.
Presto.
Ka tsaya ka wakilce ni. Shegin da ya maka magana ka ci uwarsa ni na saka.
Wannan kuma waye?
Kya tambayi kaza hanyar rafi?
Presido kenan. Ki roki Allah kada ya saki shiga gonarsa. Sanin waye ba shine da muhimmanci ba.
Wa alaikum assalam. Sannu da zuwa yayin Mahmud.
Yawa sannu, ina mama?
Ta je unguwa. In abinci kake buƙata yana kicin, bari in je in ɗauko ma.
Bashi zan ɗauka.
A'a, kaga maza ba sa shiga kicin su ɗauki abinci. Duk namijin da kaga yana shiga kicin to ya zama bawan mata.
Ni bawan mace ne kuma bana fata ta 'yanta ni.
Lokacin da ake yanta bayi ya wuce, su suke yanta kansu da kansu yayin da suka shiga cikin haske.
Baki da labarin wanda suke bauta cikin haske ne?
Duk wanda ka ga yana bauta, in dai ba ta Allah ba ce, a cikin duhu yake yin ta, sai dai shi da yakan iya tsammanin cewa yana yi a cikin haske.
Ke a ina kike take bauta?
A kicin.
Ina son in baki shawara. Ki ringa yin abin da zai fitar da ke. Kar ki yi abin da ba za ki samu riba ba.
Kai ma ina mai baka shawara ka zama wayayye. In ka tashi tsura hatsinka kar ka tattare ka tura shi a cikin buhu ɗaya, saboda in ya fashe za ka iya yin asara.
Bani da gero balantana in zuba shi a cikin buhu. Zinari ne, baki san shi ba balantana ki san inda ake ajiye shi.
Ba ni labari.
Labarin me zan baka?
Kowane irin labari ki bani saboda ina so in ji muryanki ne ta yi min daɗi.
Na saka wayata.
Wayata ta 50,000 ce, ka kawo wayarka da bata wuce 3,000 ba. Hakan ka sa waya kenan?
Idan kana da tabbacin cewa zaka cinye ni, ko ta 1,000 ce babu matsala. Sai dai kuma in kana jin tsoron zan cinye wayarka mai tsada.
Idan ina tsoron za a iya cinye ni, ba zan saka wayata ba. Na fi so idan za ka sa abu, ka sa abu mai daraja, saboda in ji daɗin cinye ka don gobe kar ka dawo.
To na saka kaina. Idan ka cinye ni na zama mallakinka. Duk inda ka gani ka saka ni duk abin da ka ga dama, kai ko da cikin ruwan kwata ne ka saka ni in yi birgima. Sannan idan ka ga dama ka ɗauki sunanka ka rubuta a bayan rigata, ta yadda duk inda aka gani a tabbatar da cewa ni mallakinka ne.
Na yarda. Bismillah.
Okay. Ka samu damar da zaka bautar da ni amma ka kasa. Ina son baka shawara. Ka daina kasa da cika baki idan ka san ƙwarewarka bata kai ba. Ga wayarka. Na baka. Ka shaida fuskata duk lokacin da ka gani, ka daina sauran cika baki.
Zai Musa, kin san gayan nan ne?
San shi ba, ban san kuma shi ya ne. To ko ma waye shi sai ya zama nawa.